الرحمن الرحيم. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. صدق الله العظيم.
Sai ka ji sautin kwata-kwata baya da daɗi saboda ba su yin shiru da Alƙur'ani ka ji daɗin karatu. Shi ne babban damuwa. Ba su yin shiru.
Kawai ka yi addu'a mu tafi gida.
Abin da ya kamata ke.
Ka yi addu'a, yau ba za a yi karatu.
Abin da ya kamata.
Ya za ana karanta Alƙur'ani kuna surutu?
Kuna ta ihu.
Eh? Kuna so Allah ya sauka mana da azaba ne? Eh? To don me ba za ku shiru ana karanta Alƙur'ani ba? Muna da wani littafi da ya fi shi ne? Tambayar ku nake, akwai littafin da ya fi Alƙur'ani ne? To me yasa kuke surutu ake karanta Alƙur'ani? Yi mana addu'a kawai. Dan ƙara aya biyu.
قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة ومن أصدق من الله حديثا. والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Lahadi, 12 ga watan Ramadana, hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan 2, miladiyar haihuwar Annabi Isa bin Maryama in sahha, 2026. Yau 1 ga watan 3, watan March ko, 2026. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da mu wannan wuri mai tarin albarka a nan Islamic Center Damaturu, headquarter mulki na jihar Yobe, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Nigeria. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa, Allah ya gafarta masa. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah yi masa rahama. Jagoran mu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, Sheikh Talhat Abubakar Abdullahi Kantana, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da sauran shugabanninmu ƙasa, jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, da mu almajiransu, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Sabon manzan Allah idan sun haɗu da juna ba su rabuwa sai sun karanta wa junansu wata sura mai ayoyi uku, saboda darussan da surar ta ƙunso. Har ɗaya daga cikin sahabbai yana cewa inda Allah bai saukar da komai a Alƙur'ani ba sai wannan surar, ya ce da ta ishe mu. Wace sura ce, Alaramma? Ita ce Suratul Asr. Mai Allah yake cewa?
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ba da bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce wal asr. Allah yana rantsuwa da zamani, Allah yana rantsuwa da lokaci, Allah yana rantsuwa da lokacin sallar la'asar. Hadisul qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la tasubbu dahar wa ana daharu al-maliku dayyanu uqallibu al-layla wan nahar. Allah ya ce kar ku zagi zamani, kar ku zagi lokaci. Allah ya ce ni ne zamani, Allah shi ne lokaci. Almaliku dayyanu, alƙalin alƙalai shi ne Allah, uqallibul laila wan nahar, wanda yake jujjuya dare da yini. Ya ku bayin Allah, da za a yi tambaya wace ƙarya ce mafi ƙarya, to da kanki za ki ce zaman duniya shine ƙarya. Da za a tambaye ki wace gaskiya ce mafi gaskiya, da kanki za ki ce mutuwa ita ce gaskiyar da ba ƙarya a cikinta. Da za a tambaye ki me ya fi komai tsada, to da kanki za ki ce lokaci ya fi komai tsada, saboda idan ya wuce baya dawowa. Jiya Asabar ta tafi har abada, sai dai mai irin sunanta. Yau Lahadi, idan kika bari ta tafi, Ta tafi har abada, sai mai irin sunanta. Haka gobe Litini wanda ba mu da tabbas a cikinta. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu yi amfani da wannan damar da Allah ya ba mu, mu ci gajiyar zamaninmu, mu ci gajiyar lokacinmu, mu kiyaye lokacin sallar la'asar. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce, da ki rasa sallar la'asar a kan lokacinta, da ki rasa sallar la'asar yadda Annabi ya koyar da ita, gwara da mamanku da babanku da dangin mamanku da dangin babanku da duk abin da kika mallaka a duniya su ƙare, ya fi da a ce kin bar sallar la'asar a lokacinta ta tafi baki yi ta ba, in ji manzan Allah. To sai Allah ya ce, innal insana lafi khusr, lalle mutum yana cikin asara. Wace asarar? Suwaye asararrun? Me za su yi su yi asara? To ga abubuwa nan za mu jero, duk wacce ta san tana aikata su, to tana cikin innal insana lafi khusr, lalle mutum yana cikin asara. Na farko, duk wacce halittar da Allah ya mata bata yadda ba sai ta canza halitta, asararriya ce, asararriya ce. Allah ya yi ki siririya, kika ce baki yadda ba sai kin koma mai kiba. Allah yana son kallon ki yar dadas, black beauty, kika ce ina ne ba Allah, sai kin koma white beauty, kika koma bleaching, ko ki shafa mai, ko ki sai sabulu, ko ki je a miki allura, ko ki an so ƙwaya ta canza halitta, kin yi asara. Ba ni na faɗa ba, Allah subhanahu wata'ala bayan ya tsine ma shedan, shedan ya ce zai ebi wasu asararru su raka shi tafiya wuta. La'anahu Allah wa qala la'attakhidhanna min ibadika.
الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Wala udillannahum.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام.
Wala amurannahum.
لآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Wa man yattakhidhi shaytana waliya.
يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Ya'iduhum wa yumannihim.
هم ويمنيهم.
Sai dai ana
وما يئدهم الشيطان إلا غرورا.
Ina ne makomarsu? Ula'ika ma'awaihum.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Allah ya tsine wa shedan dan Allah ya ce la'anahu Allah, Allah ya tsine masa albarka. Wa qala, sai shedan ya kalli Allah ya ce ma Allah, la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, zan riƙa daga cikin bayinka, zan kamfaci wani rabo mai tsoka. Wala udillannahu, shedan yayi alƙawari sai ya batar da ku. Wala umanniyannahu, shedan yayi alƙawari sai ya buratar da ku. Wala amurannahum, shedan yayi alƙawari sai ya umurce ku. Fala yubtikunna adhana lan'am, sai kun koma kuna yanke kunnuwan dabbobi. Wala amurannahum, shedan yayi alƙawari sai ya umurce ku. Fala yughayyirunna khalqallah, sai kun koma kuna canza halittar Allah. Kaga yarinya ya sirri ta zama ya duko, ta zama jibgegiya. Kaga yarinya baka kirin, wata baka wulik, wata baka siɗif, wata baka didim, wata baka dip, ta dawo jaja zur, ta canza halittar Allah gaba ɗaya. Allah ya ce wa mai yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi, duk wanda ya riki shaytan masoyi majibinci koma bayan Allah, faqad khasira khusranan mubina. Allah ce haƙiƙa yayi asara, haƙiƙa kin yi asara, asara wacce take mabayyaniya. Wa ta ƙaryata?
Ku bani amsa mana. Wa ta ƙaryata? Saboda ta ƙaryata ayar wa? To duk wacce za a karanta mata ayar Allah ta ƙaryata, ita ma asararriya ce, ta yi asara. Wala takunanna min allazina kazzabu bi ayati llahi ala ramma.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Allah ya ce wala takunanna min allazina kazzabu bi ayati llah, kar ki zamo cikin waɗanda suke ƙaryata ayoyin Allah, fatakuna min al-khasirina, zaki kasance cikin taɓaɓɓu waɗanda suka yi asara, waɗanda Allah ya ce innal insana lafi khusr. Ko a karanta miki hadisin Annabi Muhammad ki ce ƙarya ne, ke ma asararriya ce, kin yi asara, kin taɓe. Allazina kazzabu Shu'aiban.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها.
Allazina kazzabu Shu'aiba.
الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina kazzabu Shu'aiba, waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu, ka allam yaghnaw fiha, kaman ba su zauna a wannan duniyar ba. Allazina kazzabu Shu'aiban, lalle waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu, kanu humul khasirina, Allah ya ce sun zamo taɓaɓɓu, sun zamo waɗanda suka yi asara. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku nisanci wannan mummunar ɗabi'a. Asararru na uku su ne waɗanda suke wani addini ba na musulunci ba. Duk wanda ba musulunci ke yi ba asararre ne. Wa man yabtagi ghayra al-islam dina.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce wa man yabtagi ghayra al-islam dina, duk wanda ya nemi wani addini ba na musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirina, kuma shi ranar lahira yana cikin tababbu, yana cikin waɗanda suka yi asara. Ya ku bayin Allah, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ƙara cewa alhamdulillah. Mu kuma cewa alhamdulillah. Wallahi wannan ni'imar da Allah ya mana ta musulunci ba ƙaramin arziki ba ne. Duk wanda bai musulunci ba bai more ba. Duk wacce ba ta yi musulunci ba ba ta more ba. Waɗanda suka yi asara na huɗu su ne mutanen da suke saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, suna ganin ma kaman ba za a tashi duniya ba. Waɗannan mutanen sun taɓe, waɗannan mutanen sun yi asara. Allah ya ce wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nar.
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار وهم يوزعون.
Wa yawma yuhsharu a'da'ullah, ranar da za a gargado a tattaro makiya Allah ila an-nar, zuwa ga wuta, fahum yuzauna, suna ma abin tunkudawa, hatta idza ma ja'uha.
إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Hatta idza ja'uha, har lokacin da za su zo ma wannan wuta, shahida alaihim sam'uhum, kunnuwansu za su ba da shaida a kansu, wa absaruhum, idanunsu za su ba da shaida a kansu, wa juluduhum, fatarsu za ta ba da shaida a kansu, bima kanu ya'maluna, da abin da suka kasance suna aikatawa. Wa qalu li juludihim lima shahidtum.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا.
Wa qalu li juludihim, za su dinga cewa da fatar jikinsu, lima shahidtum alaina, dan me kuka ba da shaida akan mu? Qalu
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء.
Wa huwa khalaqakum.
وهو خلقكم أول مرة.
Wa ilayhi turja'un.
وإليه ترجعون.
Qalu, sai su ce an taqana Allahu allazi an taqa kulla shay, ubangijin da ya ba kowa da komai ikon magana, mu ma shi ya ba mu.
Wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma Allah shi ya halice mutum farkon lamari, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa ga Allah za mu koma. Wa ma kuntum tastatiruna.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم.
Na'am, wala juludukum walakin
ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا، أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Mimma kuntum ta'malun.
ما كنتم تعملون.
Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce hatta idza ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Wa ma kuntum tastatiruna, ku ba ku kasance abin suturtawa ba waɗanda za a rufa wa asiri, ay yashhadu alaikum sam'ukum, kar kunnuwanku su ba da shaida akan ku, wala absarukum, kar idanunku su ba da shaida akan ku, wala juludukum, kar fatar jikinku ta ba da shaida akan ku, walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kaseeran mimma kuntum ta'maluna, sai dai ku zatanku Allah madaukakin sarki la ya'lamu kaseera, bai san mafi yawa mimma kuntum ta'malun, daga abin da kuka kasance kuna aikata ba. Wa zalikum zannukum allazi
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
Allah ya ce wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum, wannan fa shine irin yaqinin da kuka yi wa ubangijinku, ardakum, ya halakar da ku, fa asbahatum min al-khasirina. Allah ce kuka wayi gari tababbu waɗanda suka yi asara. Fa iyasbiru fan naru maswallahum.
يصبروا فالنار مثوى لهم.
Fa iyasbiru, duk wanda idan suka yi haƙuri, fan naru maswallahum, Allah ya ce wuta ita ce makomarsu. Wa iya satibu
يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Allah ya ce da za su nemi a dawo da su duniya, ba za a dawo da su wannan duniyar ba. Asararru na biyar, duk wanda Allah bai gafarta mishi ba yayi asara, duk wacce Allah bai gafarta mata ba ta yi asara, duk waɗanda Allah bai gafarta musu ba sun yi asara. Ya ku bayan Allah, mu nemi gafarar Allah subhanahu wata'ala. Bayan Allah ya koro kakanmu daga gidan aljanna da matarsa ummuna Hawwa'u, me suka ce? Qala rabbana zalamna anfusana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Ƙala gidan biyu da annabi Adamu da ummuna Hawwa'u, me suka ce? Za a ƙala rabbana zalamna anfusana, ya ubangijinmu mun zalunci kawunanmu, wa in lam taghfir lana, ya Allah idan baka gafarta mana ba, wa tarhamna, ya Allah idan baka yi mana rahama ba, lanakunanna minal khasirina, za mu kasance cikin taɓaɓɓu waɗanda suke asara, waɗanda suke cikin waɗanda Allah ya ce innal insana lafi khusr. Ya ku bayin Allah, duk waɗanda suke wa arna biyayya asararru ne, duk waɗanda suke wa arna da'a sun taɓe, sun yi asara. Ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'ul ladzina kafaru.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tuti'ul ladzina kafaru, idan kuka yi da'a ga kafirai, kuka koma magana irin tasu, kuka koma tafiya irin tasu, kuka koma shiga irin tasu, kuka koma al'amura irin nasu, Allah ya ce yaruddukum ba'da imanikum, za su kafirtar da ku, za su riddar da ku bayan kun yi imani. Ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u allazina kafaru yaruddukum ala aqabikum, za warware alƙawarin Allah. Kun san mun ɗauko alƙawari za mu bauta wa Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, ba za mu haɗa shi da wani abin bauta ba, domin Allah ba shugaban ƙasa ba ne ballantana a ce yana da vice, Allah ba gwamna ba ne ballantana a ce yana da deputy, Allah ba chairman ba ne, kuma Allah ba monitor ba ne, Allah ba head boy ba ne ballantana a ce yana da assistants. Shi Allah.
Za su bauta masa shi kadai, ba za su hada shi da abokin tarayya ba. To waɗanda suka warware na alƙawari min ba da misaqihi, bayan sun kulla alƙawarin da Allah, wa yaqta'una, suke yanke, ma amara Allah bihi ay yusal, abin da Allah ya umarni a sadar da zumunci, wa yufsiduna fil ard, su iya jurewa azabar Allah, sun yi asara. Afa aminu makarallah?
أفأمنوا مكر الله.
Fala yamanu makarallahi.
لا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Allah ya ce afa aminu makarallah, yanzu za ku amincewa wato azabar Allah subhanahu wa ta'ala? Fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasiruna. Ba masu amintuwa da azabar Allah sai mutanen da suke asararru, waɗanda suka taɓe. Duk wanda Allah ya batar da su asararru ne. Mai yahdillahu fa huwal muhtadi.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الظالمون.
Ulaika humul khasiruna.
أولئك هم الخاسرون.
Mai yahdillahu, duk wanda Allah ya shiryar da shi, fa huwal muhtadi, wannan shine shiryayye. Wa man yudlil, wanda duk Allah ya batar da shi, fa ulaika humul khasiruna. Allah ce waɗannan su ne tababbu, su ne waɗanda suka yi asara. Ya ku bayin Allah, kalladina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا. الذين من قبلكم بخلاقكم وخضتم بالذي خاضوا.
Ulaika.
أولئك هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Wa ulaika.
وأولئك هم.
Zarni wa man khalaqatu.
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Allah ya ce barni ni da wanda na halicce shi ni kaɗai, wa ja'altu lahu.
وجعلت له مالا ممدودا.
Allah ya ce na sanya masa dukiya shimfiɗaɗɗiya, wa banina.
وبنين شهودا.
Na ba shi ‘'ya'ya a manyan prostatos, wa mahattu lahu.
ومهدت له تمهيدا.
Allah ya ce wa mahattu lahu tamhida, na kuma shimfiɗa masa dukiya shimfiɗawa. To wayannan mutanen guda biyu, bayan an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafiran Makka suna ganin ba Annabi ya dace Allah ya aiko ba, tunda Annabi dan wajen Malam Abdullahi ne. Baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya rasu tun kafin a haife shi. Baban manzon Allah ba mai kuɗi ba ne. Yaya ga masu kuɗi za a ce an turo wani annabi wanda ba yi da ko sisi? Sai Allah maɗaukacin sarki ya mayar musu da raddi. Lokacin da suke ganin ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ya kamata a ce Allah maɗaukacin sarki ya aiko, su ne za su tsara wa Allah abin da suke so. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Tambaye su alaramma, ahum yaqsimuna.
يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Wa rafa'na ba'dahum.
ورفعنا بعضهم فوق بعض
darajatin liyattakhidha ba'dahum.
درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Wa rahmatu rabbika arama.
رحمة ربك خير مما يجمعون.
Alfazazi a cikin Ishiriniya da ya zo yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ta'akhkhara ba'atha wa huwa fadlun muqaddamu. Yace a wurin aiki Annabi shi aka jinkirta, amma a wurin falala Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kan gaba. Minan najmi ahada, Annabi ya fi taurari shiryarwa, kai bal minal gaisa akramu, Annabi ya fi girgije karamci. Minal abi ahana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi uba san ɗansa, kai bal minal ummi arhamu, Annabi ya fi uwa tausayin ɗanta. Ku dubi soyayyar da ke tsakanin uwa da ɗa, manzon Allah soyayyar shi ta sha gaban nan wurin. Wa qalu, sun dora da cewa laula nuzila hadha alquran, me ya hana da za a saukar da wannan alqur'anin ba a saukar da shi ba ala rajulin min alqaryatayn azim, akan ɗaya daga cikin mutanen da suka fito daga waɗannan manya-manyan alƙaryu guda biyu. A Makka akwai Walid ibn Mugira, a Ta'ifa akwai Urwatu bin Mas'ud al-Saqafi. Sai Allah ya ce a tambaye su, ahum yaqsimuna rahmat rabb, shin su ke raba rahmar Ubangiji?
Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ce mu ke raba musu yanda za su rayu nan gidan duniya. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajat. Allah ya ce mun ɗaukaka sashe akan sashe akan darajoji, liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, don wasu ɓangare su riki wasu ɓangare a matsayin leburori. Amma kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan kuɗin da Allah ya ba su, wa rahmatu rabbika, rahamar Ubangiji da ya saukar akan ka, khairun mimma yajma'una, ita ta ba alkhairi da wannan tarin dukiyar da suke da shi. To shine Allah ya ce kallazina min qablikum, kamar waɗanda suka shuɗe gabaninku, kanu ashadda minkum quwwa, sun fi ku tsananin ƙarfi, wa aktharu amwalan wa aulada, sun fi ku tarin kuɗi, sun fi ku yawan ƴaƴa. Fasamta'u bi khalaqikum, ku ji daɗi da rabon da muka baku, kamar samta allazina min qablikum bi khalaqihim, kamar yadda waɗanda suka shuɗe gabaninku suka ji daɗi da rabon da Allah ya ba su. Wa khuttum kallazi khadu, Allah ce kuka kutsa yanda masu kutsawa suke. Ulaika habitat a'maluhum, waɗannan su ne Allah ya ɓata ayyukansu. Wa ulaika humul khasiruna, Allah ce waɗannan kuma su ne taɓaɓɓu, kuma su ne waɗanda suke asara. Allah ya sa ba mu cikin su. Ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, duk wanda aka kirawo shi wurin ƙarfafa addinin Allah ya ƙi, yayi asara. Yi wurin taimakon addinin Allah ya yi asara. Annabi Muhammad ya ce ma minkum, ba ɗaya daga cikinmu, illa wa huwa ala sadrin min suduril islam, face yana bakin wata ƙofa daga cikin ƙofar musulunci. Yanzu ni akwai ƙofar da Allah ya ijiye ni in tare wa musulunci fada. Alaramma, akwai ƙofar da Allah ya ijiye ka ka tare wa musulunci fada. Sakatare, akwai ƙofar da Allah ya ijiye ka ka tare wa musulunci fada. Malam Usman Dabci, akwai ƙofar da Allah ya ijiye ka ka tare wa musulunci fada. Alƙali, akwai ƙofar da Allah ya ijiye ka ka tare wa musulunci fada. Da ni da kai da ke da ita da mu da ku da kowa gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah, kar ku bari a ci musulunci yaƙi a ƙofar da Allah subhanahu wata'ala ya ijiye ku. Ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
La tulhikum Wa man yaf'al zalika fa ulaika
يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tulhikum amwalukum, kada dukiyoyinku su shagaltar da ku, wa auladukum, kada yayanku su shagaltar da ku, an zikirin lahi, gabarin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, fa ulaika humul khasiruna, waɗannan su ne taɓaɓɓu, su ne waɗanda suka yi asara. Allah ya sa ba mu cikin su. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, kar mu shiga cikin innal insana lafi khusr, lalle mutane suna cikin asara, illal ladzina amanu. Sai Allah ya togaciya ya ce me? Illal ladzina amanu.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah ya ce illal ladzina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, Allahumma ja'alna minhum, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, wa tawaso bil haqq, suka yi wasiya da gaskiya, wa tawaso bis sabr, suka yi wasiya da haƙuri. Allazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai. Al-imanu yazidu wa yanqusu, imani na ƙaruwa, imani na raguwa. Yazidu bi ziyadati al-a'mali salihah, yana ƙaruwa da kyawawan ayyuka, wa yanqusu bi naqsiha, yana raguwa kuma da rage ayyukan alkhairi. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama ya ce albirru la yubla, aikin alkhairi bai tsufa, aikin alkhairi bai lalacewa. Yanzu ga mu zaune a cikin wannan hall ɗin, wanda ma gina hall ɗin yana lahira, Alhaji Bukar Abba, Allah ya gafarta masa. Ba ku ce amin ba? Allah yi masa rahama.
Allah ya yafe masa kurakuransa. Allahumma gafir li Bukar Abba Ibrahim. Allahumma arham Bukar Abba Ibrahim. Allahumma ij'al qabr Bukar Abba Ibrahim rawdatan min riyadil janna ولا تجعل قبره بكر أبا إبراهيم حفرة من حفر النيران. اللهم حاسب بكر أبا إبراهيم حسابا يسيرا. اللهم اجعل بكر أبا إبراهيم من أصحاب الجنة ولا تجعل بكر أبا إبراهيم من أصحاب النار. Kun ga amfanin aikin alkhairi. Yanzu gashi yana lahira, gashi ya samu addu'a. Wallahi ni dai daga gida ban fito da niyyar zan mai addu'a ba, amma kun ga dalilin aikin alkhairi gashi ya samu addu'a. Albirru la yubla, aikin alkhairi bai tsufa, bai lalacewa. Wa zambu la yunsa, haka kuma zunubi baya buya. Ki koya ma wata iskanci, ko kin mutu in ta yi iskancin sai an rubuta miki zunubi. Ita ma waɗanda ta koya mawa in sun yi iskanci, ko kina kabari sai an rubuta miki zunubi. Wadda yani la ya mutu, alƙalin alƙalai Allah kuma baya mutuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana gatse, ya ce fa fa'al ma ita, ku aikata abin da kuka ga dama. Fa in kana khairan fa khaira, in alkhairi kuka aikata za ku ga alkhairi. Wa in kana sharran fa sharra, in sharri kuka aikata za ku ga sharri. Kama tadinu tudanu, yanda kika yi haka za a yi miki. Allah ma tafi suratu Fussilat, innal ladhina yulhiduna fi ayatina.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟
I'malu.
اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون خبير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina yulhiduna fi ayatina, lalle waɗanda suke ilhadi su wuce gona da iri cikin ayoyinmu, la yakhfawna alaina, Allah ce ba za su buyan mana ba. Afa may yulqi fin nari, yanzu wacce kiyama ta tsayu aka jefa ta wuta, khairun, ita ta ba alkhairi, amma ya ci amina yawmul qiyama, da wacce ta zo amintacciya ranar tashi alkiyama. Sai Allah ya gazgata manzon Allah a wancan gatsan da annabi ya yi mana. Allah shi ma ya ce i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuke so, innahu bima ta'maluna basir, lalle Allah dangane da abubuwan da muke aikatawa Allah yana gani. Saboda haka yar uwa, la taqiranna min al-ma'ruf shay'a, kar ki raina aikin alkhairi komai kankantarsa, komai kankantar aikin alkhairi kar ki raina shi. Illa allazina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, wa tawaso bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya. Waye alhaqqu huna? Allahu. Zalika bi anna Allah huwa alhaqq wa anna ma tad'una min dunihi albatil.
من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Zalika bi anna Allah huwa alhaqq, wannan ko ya faru ne saboda Allah shine gaskiya, wa anna ma tad'una min dunihi huwa al-batil, duk abin da za ku kira ko ba bayan Allah ƙarya ne, barna ne. Wa anna Allah huwa al-aliyyul Kabiru, kuma Allah shine al-aliyu maɗaukaki, al-kabiru wanda yake mai girma. Wa tawaso bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya, saboda addinin Allah addini ne na gaskiya. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi.
الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Na'am.
ولو كره المشركون.
Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, Allah shine ya aiko manzansa da shari'a da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala dini kulli, dan ya bayyana da shi ga sauran dukkanin addinai, walau kariha al mushrikuna, ko da mushrikai kafirai sun kyamace haka. Akwai yar uwarta.
Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq.
أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Wa kafa billahi shahida.
وكفى بالله شهيدا.
Ta suratul Fath Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah shine ya aiko manzansa bil huda, da shari'a, wa dinil haqq, da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala ad-din kulli, domin ya bayyanar da shi ga dukkanin addinai gabaki ɗaya. Wala wa kafe billahi shahida, kuma Allah madaukakin sarki ya isa ya zamto wato mai shaida. ‘Yan uwa, Allah madaukakin sarki ya kira manzon Allah da suna gaskiya. Wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Na'am.
كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, wallazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, suka yi imani da abin da muka sauko wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Alqur'ani gaskiya ne daga gurin Ubangiji. Kaffara ankum sayyi'atikum, Allah zai kankare muku kurakuranku, zunubanku, wa aslaha balakum. Yan uwa al'ummar musulmi, Allah madaukakin sarki ya kira annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da gaskiya, domin walamma ja'ahumul haqqu min qalu hadha sihrun mubin.
ولما جاءهم الحق من عندنا قالوا هذا سحر مبين.
Suratu Zukhruf, walamma ja'ahumul haqqu qalu hadha sihrun wa inna bihi kafirun.
ولما جاء
Walamma ja'ahumul haqqu qalu hadha sihrun wa inna bihi kafirun.
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Allah ya ce walamma ja'ahumul haqq, yayin da gaskiya ta zo musu, qalu hadha sihr, suka ce ai wannan sihiri ne kawai, wa inna bihi kafirun, kuma su dangane da wannan alqur'anin masu butulcewa ne, masu kafircewa ne. Allahu allazi anzala alkitaba bil haqqi.
الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان.
Allahu allazi nazzala alkitaba bil haqq, Allah shine ya saukar da alqur'ani da gaskiya. Ko kuna so ko ba kwa so, alqur'ani gaskiya ne, domin Allah madaukakin sarki falam ya ce da mu falamma ja'ahumul haqqu min indina.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى.
Allah madaukakin sarki ya ce falamma ja'ahumul haqqu min indina, yayin da gaskiya alqur'ani ya zo musu daga gare mu, qalu qutulu abna allazina amanu ma'ahu, sai suka ce ku kashe ƴaƴan waɗanda suka yi imani tare da su, wa sayu nisa'ahum, ku wanzar da ɗiyansu mata, wa ma kaidil kafirina illa fi dalal.
في ضلال.
Allah ya ce wato makircin kafirai bai zamo ba sai cikin bata. Ƴan uwa, wallahu yaqdi bil haqq.
والله يقضي بالحق.
Wallazina yad'una min dunihi.
والذين تدعون من دونه لا يقضون بشيء.
Inna Allaha huwa samiul basir.
الله هو السميع البصير.
Wallahu yaqdi bil haqq, Allah zai yi hukunci, hukunci na gaskiya. Hukuncin Allah hukunci ne na gaskiya. Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah subhanahu wata'ala, la yaqduna bi shay, ba su iya hukunta muku komai. Inna Allaha sami'un basirun, lalle Allah madaukakin sarki mai ji ne, Allah madaukakin sarki mai gani ne. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi fa'budillah.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Allah ya ce inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq, lalle mun sokar maka da wannan alqur'ani da gaskiya ya rasulullah, fa abudillaha mukhlishan lahu dini, mu bautawa Allah muna masu tsarkakewa ga addini. Ya ku bayin Allah, illal ladzina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, wa tawaso bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya, wa tawaso bis sabr, suka yi wasiya da haƙuri. Haƙuri wurin bin Allah, haƙuri wurin barin saɓan Allah, haƙuri akan ƙaddarar da Allah ya ɗora miki. To ku da yake ma Allah ya sa wasu ba basira suke da shi a cikin ku ba, hatta waɗanda suka bar ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka rungumi waɗannan littattafan Hausa da fina-finan Hausa da WhatsApp da Facebook da Twitter da Instagram da TikTok, wallahi abin da suka riƙan ma ba sa fahimtar komai a cikinsa. Domin da Allah ya yi mana wasiya da haƙuri, inda baki haƙuri ba da yanzu baki zo nan ba. Domin akwai wacce tana jin bacci, amma haka nan ta haƙura ta zo ta bi umarnin Allah, ta bi na Annabi Muhammad. To haka yadda kika zo kuma sai kin yi haƙuri wurin barin saɓan Allah, domin ba barin saɓan Allah babu haƙuri. Sai kin haƙurtar da zuciyarki sannan za ki bar saɓan Allah. To haka nan kuma sai ki yi haƙuri akan ƙaddarar da Allah ya ɗoro miki, domin kowa da ƙaddararsa, kamar yadda wata mai waƙa take cewa wai ita ma ga ƙaddararta. To mu Ƙur'ani ne ya gaya mana, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Wa ma amruna.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Allah ya ce inna lalle mu khalaqna kulla shay'in bi qadar. Allah ya ce mun halicci komai bisa kaddarawa, kowa da kaddarar da Allah subhanahu ta'ala ya dora masa. Allah ya ce wa ma amruna, al'amarin mu bai zamo ba illa wahidatin kalamin bil basar, wato kaman wato kwara ɗaya ne na kiftawar idanu. Idan Allah ya kaddari zaki arziki, kafin kiftawar ido kin yi arziki. Idan Allah ya kaddari mutum zai talauce, kan kiftawar ido Allah madaukakin sarki ya talauta shi. Saboda haka ya ku bayin Allah, mu rungumi kaddarar da Allah subhanahu wata'ala ya dora mana, domin kowa akwai kaddararsa da Allah subhanahu wata'ala ya dora masa. Allah madaukakin sarki ya gaya mana, Allahu ya alamu ma ta'milu kullu unsa.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Wa kullu shay'in indahu.
كل شيء عنده بمقدار.
Allahu shi Allah ya alamu ma ta'milu kullu unsa, Allah yana sanin duk abin da wata mahaifa ta ɗauka, wa ma tagidu larham, da duk abin da mahaifa za ta fitar, wa ma tazzadu, da abin da za ta ƙara, wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Allah madaukakin sarki ya ce komai mun sanya shi gwargwado bisa kaddarawa. Allah ya ce ayahsibu allan ya qadira alaihi.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد.
Allah ya ce wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizquhu.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه.
Fa yaqulu rabbi ahanan.
يقول ربي أهانن.
Wallazi qaddara fahada.
والذي قدر فهدى.
Faqadarna fa ni'mal qadiruna.
فقدرنا فنعم القادرون.
Ila qadarin ma'lum.
قدر معلوم.
Qawarira min fiddatin qaddaruha.
قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Innahu fakkara wa qadar.
إنه فكر وقدر.
Faqutila.
فقتل كيف قدر.
Summa qutila.
ثم قتل كيف قدر.
Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli.
أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Wallahu yuqaddiru al-layla.
يقدر الليل النهار.
Allah ya ce nahnu qaddarna bainakumul mauta wa ma nahnu bimasbuqin.
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u.
الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Wallazi nazzala minas sama'i ma'an biqadarin.
والذي نزل من السماء ماء فأنشرنا به بلدة ميتا.
Wallazi nazzala minas sama'i ma'an biqadarin.
الذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرناه بلدة
Fa ansharnahu maita kazalika tukhrajuna walau basada Allahu ar-rizqa li ibadihi.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
Walakin Lahu maqalidus samawati wal ard.
مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Innahu bikulli shay'in alim.
إنه بكل شيء عليم.
Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء.
Awalam ya'lamu anna Allaha yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir.
يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Duka waɗannan ayoyi da Alaramma ya kawo mana su suna bayani ne akan kaddara. Saboda haka ya ke yar uwa, ki yi haƙuri wurin bin Allah, ki yi haƙuri wurin barin saɓan Allah, ki yi haƙuri akan kaddarar da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora miki. To wannan shine watawaso bil haqqi watawaso bis sabr. Suka yi wasiya da haƙuri, a wato da gaskiya, kuma suka yi wasiya da haƙuri. To Allah ka ba mu ikon wasiya da gaskiya, Allah ka ba mu ikon wasiya da haƙuri. Inda muka yi daidai, Allah ke da daidai, ya ba mu ikon faɗin daidai, muka saurari daidai, Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Inda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam. Amin wa alaikum salam. Jazakumullahu khairan. A muna addu'a Allah ya saka mana da alheri. Da shaida distinguished honorable Arama Malam Hassan, shi ma Allah ba shi ladan shi. Mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji wato na wannan wa'azi mai kima a gurin malam. Saura kuma amsa tambayoyi insha Allah ta'ala.
To ga tambayoyi a gurguje, malam zai karanta mana su gaba ɗaya, ko ɗaya ba za a rage ba.
To alhamdulillah.
Sai dai kafin amsa tambayoyi, ina haɗa ku da Allah, don girman Allah, don soyayyar ku da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kiyayi surutu ko faɗa ko rigima wurin da ake karanta Alƙur'ani. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai. Alaramma, wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qala allazina kafaru, kafirai sun dora da cewa la tasma'u li hadha alqur'ani, kada ku yi sauraro lokacin da ake karanta Alqur'ani. Ɗabi'a arna ce. Walgaw fihi la'allakum taglibuna, ku yi ta kururuwa, tabbas za ku rinjayi manzan Allah. Yanzu ke za ki rinjayi saƙon Allah da na manzan Allah? To don Allah ku daina. Muna roƙon Allah ya muku albarka, Allah ya daɗe muku albarka, Allah ya ƙare muku albarka, Allah ya haɗa ku da albarka, Allah ya sada ku da albarka. Duk inda albarka take Allah ya kai ku. Na'am.
To assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya ta farko tace assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina gaida malam da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Tace malam, ina so a man ƙarin bayani. Ni ne wani bawan Allah ya bani naira 1000 na yi sadaka. A lokacin ne ma bani da ko naira, sai na raba biyu, na ɗau 500, 500 kuma sai ne sadaka da shi. To me hukunci na?
Eh, wani ne ya bata 1000 ta sadaka. To ita ma tana cikin wani hali, sai ta raba biyu, ta.
Ta ja 500 naira, ta ba da 500 naira, ba ki da laifin komai, domin ke ma mabukaciya ce. Kuma ku dubi ƙarfin imani, ba ta cinye duka ba, ta raba biyu, ta ba da rabi, ita ma ta yi amfani da rabi. Wannan babu laifi, wallahu a'lam. Na'am.
Jazakallahu khairan. Sai mai tambaya ta biyu ta ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Gafarta malam, Allah ya ji kan iyayen malam.
Amin.
Tambaya ta ita ce, mace ce take sallah raka'a huɗu, amma kowace raka'a da sura take yi duka hudun. Shin malam, me a Na hukuncin sallanta.
hukuncin sallanta? To idan bata sani ba, yanzu abin da aka gaya mata ta sani ta gyara, Allah zai yafe mata. Amma idan ta sani take yi, to ba ta da sallah. Shi yasa Malam Abdurrahman mai Ahalari yake cewa wala yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi fihi. Baya halarsa ga baligi ko baliga mai hankali su aikata wani aiki sai sun san wani hukunci Allah da manzansa suka yi akan wannan ibadar. Saboda haka duk wata sallah da kika sani, raka'a biyun farko ita ce ake karanta Fatiha da sura. Raka'a biyun ƙarke ko raka'a ɗayan ƙarke, Fatiha zalla ake karantawa, babu sura. Wallahu a'lam. Na'am.
Na'am, sai mai tambaya ta gaba ta ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ta ce, malam, ina da makociya, mu biyu muke zaune. Allah ya musu wadata, in za su yi rabo ko zakka ba sa ba mu, sai dai su raba wa makota da 'yan uwa, kuma mu ma muna buƙata. Me fa'idar haka, malam?
Wannan kuskure ne, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ati zal qurba haqqahu, ku baiwa makusanta haƙƙinsu. Akwai makwabci mai haƙƙi uku, akwai makwabci mai haƙƙi biyu, akwai makwabci mai haƙƙi ɗaya. Akwai wanda ɗan uwanki ne, musulmi ne kuma makwabci ne. Kun ga suna da haƙƙi nawa? Ga 'yan uwantaka ta jini, ga musulunci ya haɗa ku, ga makwabtaka, to suna da haƙƙi. Akwai masu haƙƙi biyu, musulmai ne, 'yan uwanki a addini, makwabta ne, amma ba 'yan uwanki na jini ba. Akwai masu haƙƙi ɗaya, waɗanda kawai makwabtaka ta haɗa su, su ba musulmai ba, su ba 'yan uwanki ba. To kowa daga cikinsu, aljarul junubi wa sahibi bil jambi, kowa yana da haƙƙi a tare da ke. Saboda haka ba daidai ba ne ku ɗauki sadaka ko kyauta ko zakka za ku bai wa wasu bayan Allah, ga makwabtanku, makusantanku suna da buƙata, ku tsallake su ku kai wani wuri. Wannan ba daidai ba ne. Kamar abin da wasu mawadata suke yi daga nan Damaturu fa, daga nan Damaturu wani sai ya ɗau zakka ya kai Kaduna ko ya kai Abuja, saboda za a ambace shi a gidan rediyo. Ga 'yan uwan shi suna fama da talauci, ga makwabtansa suna da buƙata, saboda neman suna sai a je a kai wa na nesa. Daidai da sha'ani fa yanzu in baka da kuɗi malam, ga gida ga gida, wai sai makwabcin ke ce wallahi abubuwa sun yi yawa, ai ya manta bai gaya maka ba. Na taɓa makwabtaka da wani zai aurar da yarsa, har Yola, har Birnin Kebbi ya raba kati, ni bai gaya min ba saboda ni ban da kuɗi. Kawai ran biki na ga an zo an ije min rumfuna a ƙofar gidana, na ce wallahi sai an kwashe su. Ya tafi can gidajen na Yola da ya aika wa kati, ya je kafa musu rumfa. Aka yi juyin duniya, na ce sam, ni ma sai na kare mutuncin talauci na. Eh, shi ma talauci ya akwai ranar sa. Kar ka yadda da raini alaramma, kar ka yadda alaramma, kar ka yadda. Saboda haka kuskure ne, kuna da makwabta, makusanta suna da buƙata, ku tsallake su ku je ku kai wani nesa. Allah bai san wannan, wallahu a'lam. Na'am.
Na'am. Sai wannan ko ta ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka malam da aran mansa da alheri.
Amin.
Ya kuma jigan iyaye.
Amin.
Ta ce, ni yar izala ce gaba da baya.
To.
Amma ina son sauraron kasida, wato yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma na masu hankali nake ji, ba wanda akwai sabo ba.
To.
Hakan ya dace?
Yar izala, wai ita yar izala ce front and back, gabanta da bayanta, amma tana sha'awar ta saurari kasidar yabon Annabi Muhammad, amma na masu hankalin, yaban na masu hankalin. Shin ko hakan ya dace? Ya dace. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da waɗanda suke mushi waƙa tun yana raye, su Hassanu bin Sabitu.
Masu yaban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ba masu wuce gona da iri su ɗauki matsayin Allah su ba manzon Allah ba. Wannan babu laifi, wallahu a'lam. Na'am.
Sai wannan kuma ta ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ta ce, malam, bara ana bena azumi 18.
Tabdije.
Baya da lafiya, ga ina shayarwa, na rama biyar da na rama, malam, na sha wahala. Yanzu a shungun ya zan yi da su?
To, ana bin ta azumi 18 bara, Sai ta rama biyar, amma wurin rama biyar ɗin nan fa ta ji a jikinta, ta sha wuya.
Na'am, ta rama.
Yanzu ga sauran 13 ko?
Na'am.
Ya za ta yi da su? Ana nan ana binki, tunda ba wani ciwo kike da shi ijiyayye wanda ba zai yiwu ki ijiye azumi ga baki ɗaya ba. Saboda haka sai ki ɗan rama ɗaya, bayan kwana 2 kin huta ki ƙara ramawa har ki sauke bashin da ake binki. Ku daure, ku daina laɓewa da ciwo kuna tara azumi a kanku, kuskure ne. Ki iyayenki. Shi wannan azumin fa, da mutane sun san sirrin da ke cikinsa, da bayan Ramadana ma gaba ɗaya rayuwar mu mun mai da ita ta koma azumi. Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya azumi guda ɗaya saboda Allah, don neman yardar Allah, dalilin wannan wuni ɗayan da ya kame bakinsa, Allah zai nisanta shi da shiga wutar jahannama tafiyar shekara 70. Ku daure ku dinga rama azumi, wallahu a'lam. Na'am.
Sai wannan ta ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ta ce, malam, tambaya ta ita ce, an ce wai azumi baya yi inda kitson attachment a kanki.
Azumi?
Wai azumi baya yiwa idan akwai kitson attachment akan mace.
To gaskiya ni dai ban karanta wurin ba, ilimi na bai kai nan wurin ba. Wai wacce ta yi attachment, ta ƙara ɗan gashin doki ɗin nan, ko na kare ko na alade, wai in ta yi azumi azumin ta bai yi ba. Tsakanina ga Allah ban karanta wurin ba, amma in Allah kai mu gobe ni ma zan ɗan matsa wurin na gaba da ni, abin da suka ban fatawa zan zo in gaya muku, wallahu a'lamu. Na'am.
Na'am. Wannan ta ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana.
Amin.
Malam, tambaya na shine, ya ake sallan istikhara da kuma addu'o'i da ake yi a cikinta? Sai kuma neman aure a cikin aure ya halatta?
To, neman aure a cikin wani neman auren bai halarsa ba. Sallar istikhara, in Allah kai mu gobe za mu zo mu yi bayanin ta daki daki, in dai ban manta ba, insha Allah. Wallahu a'lam. Na'am.
Mai tambayar ta na farko, shin sallah yana yiwuwa idan akwai attachment akan mace?
Sallah?
Eh, yana yiwuwa attachment idan akwai attachment, gashin doki.
To, mai tambayar azumi da attachment da mai tambayar sallah da attachment, duk sai Allah ya kai mu gobe idan Allah ya sa muna masu rai. Na'am.
Na'am. Wannan ko ta ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ta ce, malam, ba na sallah ran da na fara sallah, ko ban yi wanka ba, sai na ɗau azumi, sai da gari ya waye na yi wanka. Yanzu mai hukuncin wannan azumi, take tambaya.
Ba ta sallah.
Eh.
Ta tafi off.
Eh.
To, da ta dawo down.
Na'am.
Yawwa. To kuma sai ta ɗauki azumi.
Yawa, ba ta yi Sai daga ba ta
Ba tare da ta yi wanka ba. Sai daga baya ta zo ta yi wankan.
Na'am.
Ina hukuncin azuminta?
Na'am.
Azuminki na nan, ba abin da ya same shi, azuminki na nan, yawwa.
Na'am. Sai wannan ko ta ce, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, mun gode sosai, Allah ya ƙara ilimi mai amfani.
Amin.
Malam, ina tambaya akan mace da ta yi a ɓarin ciki wata ɗaya, shin za ta iya ɗaukan azumi bayan a sati ɗaya ko da jinin bai tsaya ba?
Hukuncin matar da ta yi ɓarin ciki, cikinta ya ɓare ko ta yi ɓari, kun gane ita kalmar tana da harshen damo. Ciki kika samu kina mata aure kika yi ya ɓare, ko ku ciki kika samu kina mata aure kika ɓarar da shi, ko cikin waje kika je kika yo kika ɓarar da cikin wata ɗaya. To hukuncin ɓarar da ciki dai haramun ne a musulunci in ba shi ya ɓare ba. Ɓarewa daban, a ɓarar da shi daban. Domin Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harama Allahu illa bil haqq, kar ku kashe rai wacce Allah ya haramta sai da gaskiya. To muƙaddara matar aure ce Ta samu ciki wata ɗaya sai ta yi ɓari. Bayan kwana nawa?
Na bayan kwana a bayan sati ɗaya.
Bayan sati ɗaya za ta iya mene?
Ta ce a bari ga tambayan, za ta iya ɗaukar azumi bayan sati ɗaya ko da jinin bai tsaya ba?
A'a, mu abin da muka karanta shine da'i salati ayyamu a qara'iki. Ita mace tana barin sallah da azumi ne kwanakin jininta. Kwanakin da kika san kina jini, za ki bar sallah, za ki bar azumi. Amma idan ya wuce wannan lokaci, da ƙarin da malamanmu na fiqhun Malikiya suka yi, to sai dai a yi ƙunzugu a ɗora daga inda aka tsaya. Wallahu a'lamu. Na'am.
Sai wannan ko ta ce a assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ta ce a malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Ina tambaya akan idan mutum yana sallan tarawihi zai iya barin wutiri, idan zai yi sallan dare sai ya yi?
Ƙwarai kuwa, ita ce take bin masallaci sallar tarawih. To da aka zo daidai wurin shafa'i da wutiri, sai ta yi shafa'i ba ta yi wutiri ba saboda tana sallar dare a gida. Idan ta gama sallar ta da dare sai ta yi wuturinta. Wannan ya halasta a musulunci, haka ma aka fi so. Wallahu a'lam. Na'am.
To sai wannan ko ta ce assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ta ce Allah ya gafarta malam na Jamila.
Na'am.
Ya ce a tambaya na shine ina mamata talla, to malam, idan na sayar ina ɗaukan kuɗi ba tare da ta bani ba, hakan shin ya halatta?
Haramun ne, bai halarsa ba. Tana yi wa mamarsu talla, sannan kuma idan ta yi ciniki takan ɗan wawuri nata ba tare da mamarsu ta sani ba, haramun ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ba mahaifiyarki ba, yanda in kin ci kuɗin wata haramun ne, na mamanku ba in kin ci kin ci haramun. Saboda haka ki sanar da ita. Wallahu a'lam. Na'am.
Na'am. Sai a wannan ku ta ce assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Bayana shine ina da aljana, akwai na bana sallar da isha. Wannan rubutun nata bari in ƙara duba ne. Wannan ku ta ce assalamu alaikum, Allah ya saka malam da aramma da gidan aljanna.
Amin.
Malam, da ni da abokiyar zamana, da zarar an ce an ga watan Ramadan za mu tashi da azumi, amma mijin zai ce shi ba zai ɗauka ba har sai ya ga wata da idonsa, sannan ya yi ta mana faɗa akan me yasa ba za mu ɗauki azumi a tare ba. To
Ku kyala banza.
Yanzu malam,
Ku kyala banza kawai.
Azumi matuƙar an ce an ga wata, ko kuma za mu bi ra'ayinsa ne?
Ba wani ra'ayin shi da za ku bi. Annabi Muhammad, ku saurara ku ji da kyau, Annabi Muhammad, har manzon Allah ya zo duniya, har manzon Allah ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, bai taba kallon watan Ramadana da idansa ba, sai dai in an gani a zo a gaya mishi. Kuma mai Alkur'ani ya ce faman shahida minkum shahara, ai shahida ba na gani da ido ba ne, wadda duk Allah ya raya shi ko ya raya ta ko ya raya su suka ga 29, haka ne, ga watan Sha'aban, washe gari sai nawa? 1 ga wata, falyasum, Allah ce ku tashi da azumi.
Na'am.
Saboda haka ya tafi shi, kuma ba za ku bi ra'ayin shi ba.
Na'am.
Za ku bi ra'ayin Alƙur'ani ne da hadisin Annabi Muhammad. Saboda haka ku ci gaba da azumin ku, ku ƙyale bala'i ta bala'in shi, ku bi ta harkar shi. Kuma muna nan sai ya dawo ya bi ku, sai ya dawo ya bi ku in Allah ya yarda. Wallahu a'lam.
Na'am, sai tambaya ta kusa ƙarshe. Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta ce malam, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Ta ce malam, da Allah tambaya ta ita ce, ni musulma ce, amma tsautsayi ya sa wani wanda ba musulmi ba ya min ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na haifu na haifi yaro. Malam, menene mazauniya kuma baya kula da yaro?
Menene?
Wai meye mazauninta kuma shi wannan baya kula da yaron, shi wannan wanda ba musulmi.
To da farko dai mazauninki na nan a mazauninki na wacce ta je ta yadda da kafiri ya yi zina da ita har ta samu ciki. Ita musulma ce, wai ta je ta yadda da kafiri har ya mata ciki kuma har ta haihu.
To me mazauninta? Ke kina a mazauninki na musulma wacce ta saba ma Allah. Allah kuma ya yafe miki, ki ci gaba da istighfari, ki nemi gafarar Allah akan laifin da kika yi masa. Da da bai kula da shi kuma, ki yi haƙuri, ki ci gaba da tarbiyyar shi har mu tafi gaban Allah. Iya shayar hamuki, in Allah ga dama ya miki gafara, idan kuma Allah ga dama ya azabtar da ke, wallahu a'lamu. Sai wannan tambayar da kace baka gane ba, ta ce, "Assalamu alaikum malam, tambaya na shine tana da aljanu." Allah ya raba ki da su. Kuma aljanun suna kanta, ba ta iya yin sallah. Yanzu kuma an mata magani, ya za ta yi da sallar da ta kai shekara 2 a baya ba ta yi ba? A to nan ai Allah madaukakin sarki ya ɗauke miki saboda larura na rashin lafiya. Ba ki da lafiya, saboda haka babu ramako a kanki. Yanzu kin warke, sai ki kiyaye sallolin da Allah ya wajabta miki. Wallahu a'lamu. Na'am.
Sai tambaya ta ƙarshe. Wannan ta ce, "Assalamu alaikum."
Wa alaikum assalam.
Malam, Allah ya ƙara maka nisan kwana da lafiya.
Amin.
Malam, ina tare da mijina tsawon shekara 4, mu'amala ta aure bai taɓa shiga tsakaninmu ba. Na yi haƙuri, ba abin da ya canja, har na sanar da iyayena, an masa magana, ya nuna cewa zai nemi magani, ba shi lafiya ne. Abu kusan wata 5 babu abin da ya canja. Da aka ƙara masa magana, sai ya ƙaryata, ya ce lafiyansa ƙalau, shi aljanu ne suke yi masa gizo.
Sai ki tafi kotu gobe Litini. Goben Allah ya kai mu Monday, ki tafi kotu. To malam, da abin da iyaye suka gagara daidaitawa, wa zai raba shi? Kotu ce take daidai da kowa. Gobe Monday, tunda shawara kika nema, in Allah ya kai mu, ki je kotu kawai. Cikin watan azumin, cikin watan azumin. In ya so, in kin shigar da ƙara, sai a ɗaga bayan sallah, a ci gaba daga inda aka tsaya. Wallahu a'lamu.
Na malam, tambayoyi sun ƙare.
Na'am.
Malam, wata ta kawo alƙur'ani masu girma.
Na'am.
Tana buƙata sa ce a cikin addu'a insha Allah.
Allah ya biya miki bukatunki, Allah ya yi miki damuwarki, Allah ya shirya miki zuriyarki, Allah ya ɗaga darajarki.
Na'am.
Da mu da ke, Allah ya sa alƙur'ani ya cece mu. Na'am.
Malam, ɗaliban nursing sun sha rubuta suna buƙatar addu'a.
Ɗaliban?
Nursing, School of Nursing.
School of Nursing.
A sa su a cikin addu'a.
To.
Da sauran 'yan uwa. Sannan malam, sun rubuta buƙata.
To.
Akan cewa a ja hankalin maza, wasu na musu kallon 'yan iska don suna night duty, alhali ba haka ba ne.
To.
Suna rasa mazajen aure wai.
Suna?
Rasa mazajen aure don suna yin night duty, ana musu kallon 'yan iska, wanda ba haka.
To gaskiya masu ɗalibanmu na School of Nursing da masu midwifery, Allah ya muku albarka, Allah ya daɗa yi muku albarka, Allah ya kuma yi muku albarka. Wato ke da kike tunanin ana zagin ki, mu ma nan da muke wa'azin cikin zagi muke. Ai mutane ba wanda zai iya musu sai Ubangijin da ya halicce su. Allah ne kadai zai iya yi wa mutane. Ba ki iyawa, ba ki gamawa, ba a yabawa. Saboda haka sun kawo ƙorafi cewa saboda suna night duty wasu na zargin su. Duk wanda ya zarge ki, za ku tsaya a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Wallazina yarmuna almusanati alghafilati almu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah. Duk waɗanda suke jifan katangaggun mata, wannan aiki na midwifery musulunci ne ya karfafe ku, ku je ku yi shi. Domin a da musulmi zai ɗau matarsa ya kai wa Kirista, shi zai karɓi haihuwa. Allah ya taimake mu, matanmu da 'ya'yanmu da ƙannunmu yau su ma sun yi wannan karatun, su ke ansan haihuwa. Dama Hausawa sun ce ciwon 'ya mace. Yanzu don Allah, don girman Allah, da a ce mace ce ta haihuwa, da a ce namiji ne ya haihuwa, wanne ya fi tsakaninku da Allah? To kuma yau matan sun yi karatun, su ma an koma ana sukar su, ana aibanta su, ana ƙulla musu sharri. To don Allah a daina, a daina, a daina. Wallahu a'lam, Allah ya dacar da mu.
Da Allah rage murya.
Sallu ala nabiyil karim. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha.